Ce malam, menene gaskiyar cewar idan ɗan ta'adda ya tuba an yafe mashi zunuban shi? To abin da yasa zan amsa shine na san Malam Albani ne wannan magana, shi yasa zan amsa tambayar. Ina fata an gane. Abin da yasa zan amsa kuma saboda abin da ya faɗa daidai ne. Ina fata an gane. A inda a ce misali kamar kuskure ne, a to sai dai misali kamar ni da shi mu tattauna matsayin mu na ɗaliban ilimi, a mu ƙara wa juna ilimi. Ina fata an gane. Amma abin da ke fatawar haka take a shari'ar musulunci. Shi ita shari'ar musulunci baka canja ta, kuma galibi mu kan yi hukunci na da emotion, emotional feeling ɗinmu kullum shi yake leading ɗinmu to hukunce hukuncenmu. Ina fata an gane. Shi yasa za ka iya gane haka ne in kana kallon rubuce-rubucen masu social media, saurin reaction game da abubuwa. Mun fi son hayaniya da shirme, abin da ba shi da amfani. Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Ma'ida: innal ladhina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'una fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim, illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Ta lalle waɗanda suke yaƙan Allah da manzo kuma suke yaɗa barna a ban ƙasa na ta'addanci, hukuncin sun aka kama su shine an yuqattalu, ko a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannayensu da kafofinsu bisa saɓani, a yanke kafan dama da hannun hagu, ko a yanke hannun dama da kafar hagu. Ina fata an gane. Aw yunfaw min al-ard, ko a kore su a ban ƙasa, a ce an kore ka daga wannan ƙasan ko daga wannan jihar misali. To waɗannan su ne hukunci guda huɗu da ayan ta shimfiɗa. To wannan au au da aka ce, sai malaman tafsiri suka ce ko a yi wannan ko a yi wannan, sun yi maganganu da yawa. Daga cikin maganganun shine wasu suka ce an ba wa shugaba zaɓi, in akwai amir, ina fata an gane, ko akwai khalifa ko kuma alƙali, ya zaɓi a ciki wanne ya dace, zai dubi girman laifin wannan ɗan ta'adda. Ina fata an gane. To Allah da ya faɗi wannan sai ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan kaman kaskanci ne a gare su a nan gidan duniya. Allah yana dan ya wulaƙanta su, amma kuma lahum fil akhirati azabun azim, amma gobe kiyama kuma suna da azaba mai girma. Ba an gama bayani ba, Allah sai kawo exception, ya ce illal ladina tabu, sai fa waɗanda suka tuba, min qabli an taqdiru alaihim, kafin ku kama su, kafin ku cin masu, sai suka ce sun tuba, sun ajiye makamansu. Idan suka yi wannan, fa'alamu anna Allah ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai. To sakamakon wannan abin da Imam ya faɗa haka ne, haka yake a shari'a, kuma za ka yi canja shi ba. Aya ce kuma madaniya, ai sura ce madaniya, ayoyin madaniya, kuma Suratul Ma'ida ita ce sura ta ƙarshe da ta sauka a Qur'ani. Sura ba aya ba, ku gane wannan abin da kyau. Ina fata an gane. Ita ce akhir suratin nazalat, surar ƙarshe da ta sauka kenan. A saboda ka ayoyi ne a muhkamatun ila yawmil qiyama, hukuncin suna na har tashin kiyama. To a ƙarƙashin wannan kai sai ka kalli ai yayi kaza, yayi kaza. Khalid bin Walid daga cikin sahabbai, ta'addancin da yayi wa musulunci ya wuce inda kake tsammani. In na baka misali, a yaƙin Uhud shi ya jagoranci wa musulunci barnan da zan ce ba taɓa yi musulunci irin wannan ba. Aka kashe sahabbai, ina fata an gane, ga suna a kwance a filin Uhudu har yau kaburburan suna nan a wurin, wajen mutum 70 ko makamancin haka. Daga cikinsu akwai babban annabi alaihi salatu wassalam, Hamza bin Abdul Muttalib. Duk duniya ba wanda kai daraja a yanzu. Duk wani ɗan ta'adda da ya kashe wani mutum, darajar shi ba ta kai darajar Hamza ba. Ina fata an gane. To shi ya jagoranci wannan ɓarnar da aka yi musulmai.
Annabi ya ce a kawo shi hayyan aw mayyitan, dead or alive, a kawo masa shi. Duk inda ya shiga a kama shi, wanted, ko da ran shi ko gawan shi a kawo annabi. Aka fantsama neman shi. Da ya ji labarin gafa neman da ake masa, ya san duk dabarar da ya yi, ya dinga bi tsakanin duwatsu da sarƙaƙiya da wane ne, har ya shigo Madina ba wanda ya kama shi. Tun daga Makka ya shigo Madina, ba an kara ba, ya shigo cikin gari ba wanda ya gan shi, har majalisin manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zo ya kalmar shahada. Ya za ka yi? Kun fahimci wannan abin da kyau? Ya sha ko? Ruwa ta sha, in ji masu langa. Ina fata ka gane. To wanda annabi ya ce a kawo shi ko a raye ko a mace, saboda ya yi wa annabi barna, ya kashe sahabbai manya-manya. Yanzu dan Allah, da laifin shi da na wane, wanne fi wani? Wanan garinku ko wanan ƙasanku, ko na gabar ko na yamma? Ina fata an gane. In ma ya zama ko a North East ne ɗan ta'addan yake ko a North West. An gane wannan abin da kyau? Duk abin da ya bai kai abin da Khalid bin Walid yi ba. Amma sai gashi kuma annabi ya declare nashi wanted, kamar da Nigerian Army suke neman wani wanted, ko ba haka ba? To sai gashi ya sulale ya zo majalisin annabi ya kalmar shahada. Al-islamu yajibu ma qablahu. An gafarta mishi kuma. Kuma ya zo yau musulunci aikin da ya wuce duk inda wani yake tsammani. Kun fahimci wannan abin da kyau? Hatta wanda ya kashe Sayyidina Hamza ma ya musulunta. Wahashi shi ya kashe Sayyidina Hamza, amma ya sulale ya zo ya kalmar shahada, kuma annabi ya ce ya sha. Kun fahimci wannan abin da kyau? To a taƙaice dai shi musulunci baya aiki da emotion, yana aiki ne da dalilai da hankali da rahama da jin kai. Haka yake, muttafaqun alaihi, babu ma saɓani a wurin malamai, sai da a wurin yan Najeriya masu emotion. Amma a littattafan musulunci muttafaqun alaihi ne, babu saɓani.